Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da sa listikin sababbin 'yan ta'adda ko kuma wanda suke da alaƙa da 'yan ta'adda. Cikin su akwai su Ouhoumoudou, tsohon Prime Minister kin Muhammad Bazoum, da kuma haɗari na Nigeria, sojawa da suka kashe ɗaruruwan mutane ba su ci ba su sha ba. Farko dai ta'aziyya ga Nigeria, musamman ma a wajejen Yobe State, a wata kasuwa da ake kiranta Jili Market. Wai sojawan bisa na Nigeria suka kai hari, suka yi bama-bamai daga jirgin bisa kenan a kasuwa, wanda ya kashe kusan mutum 200, ba mutum biyu ba, ba mutum 20 ba, mutum 200 ake magana sun rasa rayuwansu kai tsaye, ba su ci ba su sha ba, kawai laifinsu ɗaya, sun tafi cin kasuwa. ‘Yan uwansu sai dai su zo su kwashi gawawwakinsu, in ma wai ba su ƙoƙƙone ba suka ɓace. Soji kaman soji yau da ake kira a ce su ne sojin da ya yi ƙarfi a cikin Afrique de l'Ouest gaba ɗaya, a ce yana committing wannan kuskuren. To gaskiya muke fata mu ba lokaci ba ne da za mu hito mu ce mu tuhumi hukumar Najeriya, mu tuhumi sojawan Najeriya, mu tufi wane ne. Amma gaskiya sojawan Najeriya suna buƙatan gyara da dogon nazari. Amma harkan jirgi haka ne, suna diba wuri su jefa bama-bamai. Wai cikin wasu rahoto suka ce jiragen nan sun biyo wasu 'yan ta'adda ne sai suka jefa bama-bamai a wurin. Amma koma wani irin kuskure ne a kashe mutum 200, gaskiya wannan abun ya kamata a ƙara dibawa. Muke roƙon Allah ya gafarta ma wanda suka rasu nan, ya ba 'yan uwansu haƙuri, ya kuma kawo tsaro a Nijeriya. Ƙarin maimaitawa, tun da zuwan sojawan Amurka suka fara a cikin Najeriya nan, rashin tsaro ya ƙara ƙaruwa a cikin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Da fatan tsaro zai zo, da fatan irin wannan kuskuren ba zai sake maimaituwa ba. Kuma wannan kuskure ne wanda ya kamata a ƙa'idantacce a yi bincike na kirki a ga wane ne ya ba da wannan umarnin, wanda ya je ya danna bom nan suka sabka. Kaman ta ya ne ya yi wannan kuskure wanda ya tafi da rayuwar mutum 200? Mutum 200 ake magana, 'yan uwa, ba abu ba ne na sauƙi. Ta'aziyar mu ga 'yan uwanmu 'yan Nijeriya, kuma fata da muke irin wannan abun ba zai taɓa faruwa ba a Nijeriya ko ma a wata ƙasa. Ceton rayuwar mutane shine aikin soji, ba kashe su ba ko ma ta wata hanya. Daga Niger mun gani bayani ya hito da cewa akwai wasu mutane guda uku wanda an sa su cikin list na mutane wanda suke da alaƙa da 'yan ta'adda, mutane wanda aka ce a cikin Niger dai babu zancen su shigo Niger in suna wajenta. Duka wasu kuɗaɗen su a cikin banki an rihe musu, duka wasu ƙaddaran su an rihe musu. Mutane ne wanda hukumar Niger za ta sa ido na duka zarganiya da suke, tunda mutane ne suna aiki da 'yan ta'adda don su tada tarzoma a cikin Niger. Cikin wannan mutanen akwai Ouhoumoudou, Prime Minister lokacin Bazoum. Idan kuna tune, wannan bawan Allah shine Prime Minister kin lokacin Bazoum da aka yi juyin mulki, yana ƙasashen waje har ya hita ya ce wai Niger ba za ta yi jimirin sati 2 ba, yake cewa shi ya san Niger kuma yana ma jin daɗin wannan takunkumin da aka sa lokacin sai da yawo. Sannan kuma bayan shi akwai wanda ake kiranta Aminata Burema Taku Bakwai, da kuma wani da ake kiran shi Yayi Jibo. Yayi Jibo nan yawanci ta ba mu san shi ba, amma in muna bibiyan labaru, na gaya muku wannan kaman mai dalilin su Hamid Ingadi ne, mai dalilin maƙiyan ƙasa ne, amma da Faransai shine yake abin da mai dalili yake, tunda mai dalili yana a Hausa, wannan kuma shine yake yin shi da Faransai. Duka wasu ƙarece-ƙarece, duka wasu labarai da za su riƙa ƙarawa suna cewa ana kashe mana sojawa da 'yan ƙasa, su ne zaka gani in an ce an yi wani attack a cikin Niger, zaka ga su ne direct lokacin da abun bai ma ƙare ba suke hitawa su riƙa ba da bayani. Kenan a cikin 'yan ta'addan suna da contact. Mun gani to cewa Niger ana amshe ma wasu nationality. Yanzu wannan sabo ne muga an ce an sa mutane cikin list na mutane masu mu'amala da 'yan ta'adda. A yau gwamma a amshe mini nationality da a ce an sa ni a cikin list ta 'yan ta'adda. Abu ba abu ba ne mai kyau, abu ne wanda a duka duniya za a iya bloquer na, a ƙasan da nake ana iya korata. In an ce an amshe mini nationality, ta yi in ce ma ƙasan da nake wannan sababin siyasa ne da sauransu, amma sai in nemi abin da suke kiran shi political asylum, a bani dama in zamna a wata ƙasa.
Amma in an ce mini an samu cikin list kin mutane masu aiki da 'yan ta'addanci, to ƙasan ma da nake zamne tana iya korata. Kuma in ƙasan nan ta rufa mana asiri, tana iya sabbaba matsala na diplomasiya, ba ma wai da Niger ba yau ake magana, da sauran ma ƙasashe. Yanzu in misalin Ouhoumoudou a ce yana Faransa ko yana Cote d'Ivoire ko yana Nigeria, to wannan abu yana iya sababa ma Nigeria da Faransa ko Cote d'Ivoire, ya sababa musu matsala da abokanan aikin su, tunda za su ce suna ɓoye musu 'yan ta'adda. Abu dai muke fatan gyara ya zo a cikin ƙasar mu Niger. Wayannan dukansu ba mutane ba ne wanda za ku ce ba su ƙi ƙasar mu ba, mutane ne wanda bayan zuwan CNSP sun yi ta ƙulla-ƙulla don a kawo mana yaƙi, kuma akwai wanda har yau suka ci gaba. Allah ya ƙara tozarta su, Allah ya ƙara kare Nijar kinmu daga duka wani abu da yake faruwa. Daga ƙarshe kuma da labarin zaɓe na shugaban ƙasa na Benin da suka yi shi jiya ranar 12 ga wannan wata na Afrilu. Ana tunanin natijan zaɓe kenan, résultat kin zaɓe za su hito cikin wannan sati mai zuwa kenan, daga yau zuwa wasu 'yan kwanaki, sai dai sun gama shirye-shiryen su, tunda ba ƙilge ba ne, sai dai 'yan demokrasiya sun gama shirye-shiryen su, sun san wane ne demokrasiyan Turawa ta zaɓa ma Benin, sun tabbatar da cewa babu wata tarzoma da zata taso, sai a hito a ce ga wanda ya ci. Kuma wanda ya ci dai kam kowa ya sani shine amma wancan yaron na Patrice Talon, yaron Turawa, wanda shine kuma ministan su na kuɗi. Tun yanzu sai mu yi mishi barka, kuma da fatan dai zai zo ne ya gyara amma Benin na harkan su na bunƙasa arziki ko kuma siyasan su, kuma ya zamanto mutum ne mai sasantawa tsakanin ma 'yan Benin kin a cikin gida, sannan kuma da ƙasashe makwabta. Ƙarshen labarinmu kenan na yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya ƙara kare ƙasarmu, Allah ya tona ma duka maƙiyan ƙasarmu asiri, Allah ya sa mu dace.